Akramakallahu, mai tambaya na farko yana cewa wace addu'a ake yi wa mamaci yayin da ake yi masa sallah, kuma in an sa shi a kabari wace addu'a ake masa, saboda shi bai san addu'ar ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraron mu a wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai tambaya yake tambaya wace addu'a ake yi wato in za a yi wa mutum sallah ko da kuma in an sa shi a kabari. To al'umma dai tana da sakaci da yawa, wanda abin da za ka gaya ma ɗan uwanka rakiya ce ta ƙarshe, amma a ce ka kasa koyonsa. Yanzu misali wannan a ce baban shi ne ya rasu, shikenan sai ya zo ya tsaya bai san abin da zai faɗa ba, kuma ƙarshen ganin babansa yake. Ai kaga sakacin al'umma yayi yawa mana, wallahi sakacin yayi yawa. Ko kuma a ce matarka ce da kuke tare da ita yanzu ta mutu, za a mata sallah, shikenan sai ka zo ka tsaya kai shiru kawai. Kuma yanzu wannan duk girman abin da muke faɗin nan fa ba zai iya sa shi yanzu ya je ya koya ba. Kuma yanzu da yake tambayar, inda za mu karanto addu'ar a faɗin mu guda ɗaya sai ya haddace ya riƙe. Kai muke tambaya, kana jin zai iya haddacewa don mun faɗa? To ka gani, to irin waɗannan al'amura abin da ya kamata a yi shine ka sunkuyo da kanka, ka je gaban malami ya rubuta maka, ya koya maka, ka ɗauko littafi, duk addu'o'in nan suna nan a cikin littattafai. Amma yanzu kana maganar a faɗa, kanka dai ba rikoda ba ne, balle daga mun faɗa zai yi tafin, shikenan ya riƙe, ya zauna zai ta maimaituwa. To amma ka kalli muhimmancin ko babanka ne, ko matarka, ko ɗanka, ko wanka, ko ƙaninka, ko yarka, ko mahaifiyarka, ko wani, ko sauran mutane haka. Wannan rakiya ce ta ƙarshe. Abinda za ka iya gaya wa mutum na kyakkyawa kenan a rakiyarka ta ƙarshe zai tafi wajen Allah. A ce musulmi ya yi sakaci wai bai iya wannan ba. Kana ganin sakacin shi yasa ba wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama kamar wanda suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da ku kan kuma. Yanzu mu ɗauka babanka ne ya rasu, shikenan sai ka zo ka tsaya kuma za a masa bankwana da kalmomi masu daɗi da roƙo a wajen Allah. Kai baka san komai ba, babanka ne zai tafi lahira hannun mala'iku. Yanzu baka da abin da zaka faɗi ka raka shi da shi. Musulmi ba zai tuna wannan ya ga girman maganar cewa yin addu'a nan ya je ya koya ba. Sai dai a zo a tsaya a cunkushe, ka ce a yi sahu ma a ce ba za a yi ba, mu ba haka muka saba gani ba. Wai su ba haka suka saba gani. Wato ya kuka saba gani? Kuma a wurin wasu kuka saba? Tunda a sallar gawar ma daga wajen manzo Allah aka koyo ta, ko? To sai ga ba za a yi ba. So abinda muke bashi shawara, ba karanta masa addu'ar za mu yi ba. Shawara muke bashi ya ɗauki kansa ya kai wajen malami ya koya, ya koyi abin da za a raka. Ke za a ga wani lokacin sai a zo an taru, saboda wasu limamai sun san mutane ba su iya ba kuma ba sa buƙatar su koya. Sai ka ji ana cewa to idan baka iya ba ka ce Allahumma ghafiru, Allahumma ghafir lahu warhamhu, kai ta maimaita wannan. Yanzu kai sakarcin ka ya kai haka, wai abinda zaka raka dan uwanka lahira ma ba za ka je ka koya ba, wai sai an zo lokacin an ajiye gawar ne ake gaya maka faɗa. Kuma daga an yi wannan din ba, hakan din ba zai sa ka ka ankara ka je ka koya ba, sai kuma ka sake zama, sai kuma gobe an samu wata gawar, liman ya zo ya dinka gaya maka. Amma duk da haka kun raina limaman nan, duk da haka kun raina limamai, saboda kuna ganin limamai kamar yan aci banza, haka kuke kallon su. Eh, na ga liman da sabuwar riga haka. To ina ruwanka? Ka ba shi ne? Duk irin waɗannan suna nan. Saboda kuma girman kai da rashin ba ma lahira muhimmanci, da rashin ba ma harkar addini muhimmanci, sai ga mutum ya je yana ta koyon yadda zai games a waya, yadda zai rubuta text a waya, yadda zai wani abun ku menene kuke faɗansa, tarkace dai ga sunan iri daban-daban a cikin wayar.
Wanda kuke ba wani maganar sada zumunta, wani abu ma da kuke ai bata zumunta ne, wallahi ba sada zumunta bane a waya. Duk za ga mutum ya je ya koya, amma rakiyar da zai yi ma baban shi in ya mutu, rakiyar da zai yi wa mahaifiyarsa in ta rasu, rakiyar da zai yi ma wansa in ya rasu, ko wani danginsu ko wani mutum, rakiya, kalmomin da za ka faɗa wai baka iya su ba. To har yaushe, har yaushe al'umma tana da sakaci akan abin da ya shafi wajibin addininta, wanda kuma haƙƙi ne na mutum musulmi in bai da lafiya ka gaishe shi, in ka ji jana'izarsa ka je, wani yana daga cikin haƙƙi nasa. Saboda haka shawarar da muke bashi shine ya koma ya samu limamai, ya samu malamai ya koya, domin addu'o'in suna nan da yawa kuma kala-kala ne, kala-kala ne, ko wanda ake wa mace, akwai wanda ake wa namiji, ko wanda ake yi ma yaro, akwai kuma in gawawakin sun wuce ɗaya sun haɗu, duka suna nan. Wacce za mu gaya masa yanzu? Da haka shawarar da muke bashi shine ya je ya koya, ya bi malamai su koya masa. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba yana cewa ya halarta a rubuta masa wasu abu kalmomi daga cikin Alkur'ani da nufin yin magani yana sha?
To ban gane wannan ba. A rubuta masa wasu kalmomi?
Addu'o'i daga cikin Alkur'ani ana rubuta masa yana sha.
Shine ban gane abun ba. Cewa yana nufin saboda ba shi da lafiya?
Na'am.
To abinda da ya fi shahara shine za a iya tofawa a ruwa a sha, a karanta wasu. Wannan manzo Allah ya tabbatar, hadisai kuma sun tabbatar. Akwai wasu cututtuka da haka, misali a karanta musu irin Fatiha a tofa a ruwa, a karanta irin su Kulhuwa da Falaki da Nasi a sha, wannan duka ana yi. Amma akwai ruwaya ɗaya wanda ta zo da maganar za a iya rubutawa, ita kuma ana da tangarɗa a kanta, malamai suna da maganganu a kai. Yawa, saboda haka abin da ya fi shahara shine ko a tofa a shafa masa, wannan ya zo a nasi, ko a karanta a tofa a ruwa ya sha, wannan duka ya zo a nasi, za a yi su saboda ya samu waraka. Na'am.
To wannan dai tambaya. Wai amma malam mai tambayan da yana cewa wanda suka yi zina bai wuce wata 3 ba kuma sai suka yi aure, yanzu kuma yaya zai yi gyara aurensa saboda ya je shirin kanaba?
Sai a raba tsakaninsu in bata yi istibra'i ba, a raba tsakaninsu, ta je ta zauna sai ta yi istibra'i wannan jini 3, sannan a daura musu aure. Ko malaman da suke kallon an yi zinan za a yi, to su ma cewa suka yi in ya yi zina aka ɗaura aure to kar ya sadu da ita sai bayan ta gama istibra'i. Kaga kenan ana nan a gidan jiya. Saboda haka sai a raba tsakaninsu, don akwai malaman da su suke ganin tunda sun yi zina ne sai aka ɗaura aure, to kada ya kuskure je kusa da ita, an haramta masa saduwa da ita sai ta gama istibra'i. Su sun yarda da wancan ɗaurin auren da aka ɗaura yana nan. Akwai malaman da su kuma suke kallon gaba ɗaya wannan auren babu shi sai bayan ta gama istibra'i, domin kamar an yi shi ne akan idda saboda an sadu da ita. Da haka idan haka ta faru sai yanzu a raba tsakaninsu, ba shi ba ita wajen saduwa har sai ta gama istibra'in jini 3. In tana da ciki sai ta haife, sannan sai a ɗaura musu wani auren. Wannan shine abin da ya fi inganci.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam yana da najasa ne a jikinsa sai kuma ya yanka dabba, shin ya halatta ci dabba?
Ba abin da ya shafi yankansa da najasa da take jiki, wataƙila janaba ce a jikinsa sai ya ce bismillah ya yanka. Ai wannan janabar tana hana sallah ne, amma ba tana mai da shi shi bai da tsarki ba ne. A imaninsa yana nan a matsayinsa na musulmi, ba wai ya fita daga musuluncin ba ne saboda ya yi janaba. Na haka idan ya yanka za a ci, ce bismillah kawai ya yanka, masu ci su ci, wannan ba zai hana komai ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa na yi alkawarin sauƙi, tana cewa ta yi alkawarin sauƙi Alkur'ani a cikin watan Ramadan sai jini zo mata, za ta ci gaba da karantawa ta waya ne har ta karasa?
A'a. Mai haila ba za ta ɗauko Alƙur'ani ta riƙe shi ba. Haka wannan shubuha ce ake son a kawo, wanda ake son kenan za ta ci gaba da shi ƙur'ani da yake kan takarda da wanda yake kan waya, wanne ne ba Alƙur'ani ba? Tambayar ka muke. To, saboda haka ai alkawarin zan sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Na farko tukuna ba wanda ya sa ta ta yi alkawarin. Sannan kuma idan ta yi alkawari to wal yufu nuzurahu, su cika alkawarinsu da suka yi, inji Allah. Saboda haka ai injinin ba watan gaba ɗaya ke ɗauka ba, kuma a cikin kwana 10 ma ana iya sauke Ƙur'ani ai. Wani abu ne mai sauƙi. Saboda haka ta bari sai ta ƙarisa jininta, idan ta wanki ta yi tsarki sai ta ci gaba da karatun Alƙur'ani. Wannan shine abin da ya kamata ta yi.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, da aka ce mai an ga watan Ramadan, na yi niyyar azumi ne kawai, ban ce na watan Ramadan ba. Shin yaya azumi na yake?
Azuminsa yana nan, tunda nufinsa shine azumci watan Ramadan. Su daina matsa ma kansu. Mutum yana nema sai ya lalata aikinsa da kansa. Yanzu yana son a faɗi wani abu wanda zai rusa wancan azumin a ce babu shi, sai ya shiga wahala kuma daga nan ya samu rigima. Tunda har ya yi niyya yana yin azumi, to shikenan azumin watan Ramadan yake, ai ba azumin wani abu daban ba. Da haka azumin sa yana da ya daina matsa ma kansa da irin waɗannan tambayoyi ta yadda sai ya sa kansa cikin wahala kuma sai ya ɓata ma kansa aiki.
Mai tambaya na gaba tana cewa mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, kuma wajen wanda take zuwa karɓar magani kallon su take yi ita yar kenan a matsayin malaman tsubu, wai aljanu suke amfani da su. Tana tsoron kada mahaifiyarta ta faɗa cikin shirka. Amma da ta yi wa mahaifiyar magana sai ta ce wai ai laiman lafiya take yi ba don ta cutar da wani take yi ba. Shin malam, wani shawara za a bata domin ta tsiratar da mahaifiyar ta?
A ita kanta ma yanzu tukunne ya kamata a tseratar ba mahaifiyarta ba, don tana tambaya ne da zato. Ta ce tana tsammani. Dan mai musulunci zai hukunci akan tsammani? Ba zai yi hukunci ba sai ya tabbatar. Ta yi ƙoƙari ta tabbatar da bokaye ne, ‘yan tsubbu ne, ta tabbatar tukunna kafin ta yi magana a kansu. Domin in ta kuskura ta sa wani a layin da ba a nan yake ba, to za ta ɗauki nauyi. Ta yi ƙoƙari ta tabbatar da gaskiyar zaton da take yi, ya tabbata eh bokaye ne. Idan ya tabbata bokaye ne, ba da ma mahaifiyarta ta ce ba don ta cutar da wani ba ne. Zuwa wajen boka ko ta wani hali haramun ne, kuma kafirce ma Allah ne. Saboda boka bai da magani, kawai tsafi yake. Magunguna annabi ya yi bayanin su, sannan akwai masu magunguna na hakika wanda ba bokaye ba ne, kuma suna ba da magani da itatuwa, ba bokaye ba ne su. Ta je gurin su, ta yi ƙoƙari ta tabbatar da abin da take zato kafin ta yi hukunci. Amma musulunci ba zai mata hukunci da zato ba, balle a hukunta mahaifiyarta a kai. Yawa sai ya tabbata bokaye ne sai sa ce to zuwa gurin su haramun ne. Sannan kuma babu wani uzuri da wani zai ce ya je gurin boka ba don ya cutar da wani ba, don haka yana ganin kamar daidai ba daidai ba ne. Zuwa wurin boka kawai manzo Allah ya ce in ka je wajen boka ka gaskata shi to ka kafirta. Kaga ai ba magana sai ka cutar da wani ko? Ka kafirta ne kawai. Duk wanda ya tsuguna a gaban boka ya yadda da abin da bokan ya gaya masa, shi kafiri ne. Ba sai ka je wai da cewa za ka cutar da wani ba. Wato saboda ita uwar tana da tunanin ai ba kishiyarta za ta cutar ba, ba cewa ta je a yi wa wani mutum mugunta ba, ita lafiya take nema. To ko lafiya kike nema sai kin nemi lafiyar a inda Allah ya ce ki nema. Ai manzon Allah ya ce haramun ne ka yi a magani da haram, haramun ne. Kuma Allah bai sanya warakar mutane a cikin wannan abin da yake na haram ba. Allah ya sanya warakar mutane akan abin da yake na halal. Amma dai uwa ta yi ƙoƙari ta tabbatar da haka. Sannan ya tabbata bokaye ne, to uwar ta ba ta da dalilin zuwa. In kuma ta ci gaba da zuwa za ta zama kafira tabbas. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya tsuguna a gaban boka ya gaskata shi, manzo Allah ya ce ya kafirta da abin da ni aka saukar mu. Yawa.
Mai tambaya na gaba yana cewa yaro ne suna faɗa sai aka biyo shi, shi kuma yana tafiya da mashin sai ya buge yaron ya mutu, kuma shi bai tsaya ba.
Malam, me hukuncinsa?
Sai dole dole ya tsaya. Ai ɗan adam ya wuce wasa. Wato mutane suna ganganci ne. Don me zai wuce bayan ya buge yaron kuma bai tsaya ba? Ko akuya ce ka buge, to sai ka tsaya, saboda tana da haƙƙi. Mutane suna wasa. Wata rana muna tafiya Kano, sai wani ya buge direban, sai ya buge kare. Karen ya faɗi gefe. Sai na ce masa ya tsaya. Ya ce ai kare ne, ba zai tsaya ba. Na ce masa, ba gaya maka kare ba rai ba ne? Kai baka ji kare aka shayar da ruwa ba aka ba da aljanna? To wanda ya kashe shi kuma ba haƙƙi, ya zai? Kare ne yana jin ƙishin ruwa, karuwa ta shayar da shi ruwa, sai Allah ya ce ya gafarta mata saboda tausayin kare da ta ji. Yanzu kai ka buge kare, mun ce ka tsaya, ka ce ba za ka tsaya ba, wai kare ne. Na ce to dalilin sa wallahi in ka wasa sai ka shiga wuta. Ya ki tsayawa, ashe fitilar motar ya faɗi da plate number sa duk ya cire a gurin. Ya ki kuma ya tsaya. Sai da aka je aka tsaya, sai ya fara tsaki. Haka za ka duba fitila babu, kwandem, plate number kwandem. Yanzu zai juya ne ya je ya ɗauko plate number, ya fi kare. So saboda haka ba daidai ba ne, dabbobi suna da haƙƙi. Wallahi ma Laruna, kaga daga Makka zuwa Madina kilomita 400 ne da wani abu. Daga Makka in ka kama hanya kafin ka isa Madina kilomita 400. Kwaltar layinka da kake bi, hannunka banda wancan hannu, motoci huɗu za su iya haɗuwa su yi tafiya akan hanya ba tare da wani ya taɓa wani ba. Wannan lan ɗaya ne. Amma kuma wallahi tun daga garin Makka har zuwa Madina, kaga irin ragar da ake sawa a kewaye guri, raga ba dama dabba ta shiga. Wallahi haka aka yi wannan hanyar, ragar ba dama dabbar da take daji ta fito ta haukan hanya, ba zai yi ba don kar a buge ta. Kilomita 400 ana sa raga. Biri ko wata dabba bata isa ta fito kan titi ba saboda an shinge hanyar duk faɗinta nan. Idan ka haɗa wanda zai je Madina da wanda zai tafi Makka, in ka haɗa hanyoyin a guri ɗaya, to ina gaya maka motoci shida za su iya tafiya akan hanyar faɗinta. Amma kuma duk da haka yadda suka shinge ta, wallahi an kafa turaku, an sa waya, an yi komai, an ɗaɗɗaure haka kilomita 400 nan da wani abu, ba dama wani ƙwaro ya shigo, ba dama wata dabba ta shigo don kada a buge ta. Kuma a hakan sun sa kyamara akan hanyar. Idan motar ka kuskura ka taka ta ta kai 120, wala kyamara za ta ɗauko hotonka, kuma sai sun kama ka. Haka suke yi. Duk wanda ya je ya sani, ya san abin da nake faɗa. Sannan ka zo ka buge yaro mutum, ka ki tsayawa, mutum fa, ina za ka je? Kai ka san wadda ka ture. In ka je gida Allah ya ɗora maka wani ciwon ciki saboda wannan yaron, ya za ka yi? Allah zai bi kadunsa, ya za ka yi? To yanzu ya tabbatar da yaron ya mutu. Duk da haka za mu ɗauka tun da yaron ya fito ne ya buge shi, za a iya cewa ba da gangan ba ne ya buge shi. To anan da ya yi kisa don shi ya buge, ya kashe yaro da kuskure. Kaga ya kamata ya biya iyayen yaron diya, sannan ya azumi 60. Shi ne hukuncinsa. Sai ka gaya masa don tambaya ne mai hukuncinsa. To hukuncinsa shine zai biya diya, sannan zai azumi 60. Ha, aikin tsiyawa yi. Kuma wallahi sai Allah ya tuhume shi in bai wannan ba a lahira. Ko kuma ya je ya nemi iyayen yaran ya ce shi ne ya buge ya gudu. In sun yafe masa to diya ta sauka, in ba su yafe masa ba diya tana nan. Sannan kuma sai ya azumi 60. Ganganci ne. Shi yasa irin waɗannan hukunci hukuncin Allah ya sa su ne don kowa ya shiga taitayinsa. Saboda ai zaka ga wani watakila shi karan kansa yadda ya koro mashin din akwai ganganci, don akwai masu gudu a cikin kwararo da gangan suke gudu.
Sun san akwai 'ya'yan mutane amma ba za su yi tafiya a hankali ba. To in irin wannan ne ma ya zama kisan ganganci ne, shi ma kamata ya kashe shi in ana shari'ar Allah. Mutane su kiyaye jinin ɗan adam, ba wasa ba ne. Yawwa, ai yanzu Allah ya fara abin nan ɗin shi ne, shi yasa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Allah ba zai ba shi nutsuwa ba wallahi, saboda ya kashe masa mutum. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba in ba ya samu kiliyarin daga wajen iyayen yaron nan ba. Sai ya samu kiliyarin daga wajensu cewa shi ne wannan abun, kuma a yafe masa. In an yafe masa to, amma in ba haka ba Allah ba zai taɓa ba shi kwanciyar hankali ba, saboda jini ɗan adam ba wasa ba ne. Ba za ka kashe mutum kuma yaro ma da bai balaga ba, kawai ka yi ka wuce abinka. Shi yasa hankalinka ba abun wasa ba ne. Shi yasa idan ka shigo kwararo dole ka rinka tafiya a hankali, ka kaddara makanka cewa yanzu ko ba yaro, ka daina tunanin ba yaro za ka yi gudu, ka bi a hankali kana tafiya, domin daga cikin gida wani abu zai faru da yaron da uwarsa ta biyo shi ya fito a guje, komai zai iya faruwa. Amma sai ga mutum kawai ya rugo a guje, kawai abin da mutane suka ga dama suke. To Allah ba zai ƙyale wannan ba. Eh, saboda ya samu sabon kasiya. Mu je.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, ka ce mutum ya kamata ya sauke Qur'ani sau ɗaya zuwa sau biyu a cikin watan Ramadan.
Ko ma fiye da haka.
Amma na ni yanzu izu biyu kawai nake da shi daga amma zuwa nasi. Shin zan karanta su sau 30 ne a matsayin na ya sauke Alƙur'ani?
Ko ka karanta su sau 30 ba Qur'ani ka sauke ba. Domin shi Qur'ani ai complete ɗinsa ake karanta. Kaga yanzu dan ya karanta daga amma zuwa nasi, to shikenan yanzu izu biyu ya yi shi sau 30. Shikenan sai a ce ya karanta izun sabbe, ai ya karanta izun ul'uhiya, ko ya karanta izun tabara, ko ya karanta izun yusabbihu. Duk fa bai karanta su ba, to ta ya za a baka ladan saukar Qur'ani? Ka dai maimaita sau 30 kuma Allah zai baka lada, amma wallahi baka sauke Qur'ani ba, ko ɗaya baka sauke ba. Wannan shine saboda Qur'ani tun daga surar Fatiha ne minal jinnati wan nasu, shine complete Qur'ani. Ka gane? Mutum ne wato ya baka yadi ka dinka masa gare da jamfa da wando, shikenan kawai da ka zo sai ka dinka wanduna uku, kuma shikenan yanzu in ya zo sai ce ka dinka masa gare. An ce ka sauke Qur'ani complete, ka ɗauki wani ɓangare ka yi shi sau 30, shikenan sai a ce ka yi Qur'ani. Ai ba zai yi ba. Ka karanta abin da ya sawwaka, ba wai abin nan ba. Abin da kai daidai ne za a baka lada gwargwadon abin da kai, amma dai ba za a baka ladan wanda ya sauke Qur'ani ba complete, ba za ka samu wannan ba. Amma duk abin da ka karanta Allah zai baka ladan sa. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, zai iya auren yarinyar da ta ce masa, ta fito da bakinta ta ce masa ta taɓa yin zina amma ta tuba kuma iyayenta ba su sani ba, saboda ya rufa mata asiri?
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Ya rufa ma kansa asiri dai, ba ya rufa mata asiri. Ce masa aka yi dan ya aure ta shikenan wato laifin zina ya tafi, balle ya ce shine sanadiyar rufa asiri. A'a, in yana son ta dai in ta yi istibra'i sai ya aura, amma ya san wacce ya aura, kuma ya yi ma 'ya'yansa illa, don ya bai zaɓa musu uwa ta gari kamammiya ba. A gane shi sa Aisha take kallon duk matar da ta bayyanar da zina a fili. Aisha matar manzo Allah tana ganin cewa bai kamata kamammen mutum da bai taba zina bai aure ta, saboda ta bayyana illar ta taba yin zina a fili. Ka gane? Yawa, kai kamammen mutum nagartacce bai kamata ka aura ba, don zaka sama ma 'ya'yanka illa. Wanda ya zina da ita yana kallanta, ko ta tuba wannan illa, shi ya fi kamata ta yi istibra'i ya aure ta, don dukkan su munafukai ne. Ka fahimta? Amma kai yanzu matakka ma ko a mota ka ɗauko ta, shi wannan da ya zina da ita ya ganta ya san dai fanko ne kai. Saboda haka akwai wata illa da kai makanka. Sannan 'ya'yanta suka zo, akwai wani illa wanda shi wannan mazinacin ya yi ma Uwarsu. Ka fahimta?
Na'am.
Yawa, shi yasa Aisha take ganin cewa idan mace ta har ta fito ta bayyana ta yi zina, to ai ta zama mashahuriya. Saboda haka ta je ta aure mazinaci wanda ta taba zina da shi, ta yi istibra'i su yi aure. In ta tafi ma bata dawo da wuri ba, shi ma ya san inda take. In shi ma ya tafi bai dawo da wuri ba, ta san inda yake. Kowanne bai da siƙa. Yawa, amma wannan wai cewa zan rufa mata asiri, ƙarya yake. Ina gaya maka gaskiya, ƙarya yake, ba kawai son ta yake. To kuma komin abin da kake so in yana da wata illa, to ka sa masa so na adalci. Ni ba zan yi ma ‘'ya'yana illa ba, misali aur in haife su ta hanyar matar da take zina, ba kanka za ka kalla ba tukun. Ai zina illa ce malam. Ai duk matar da za ta iya ba da kanta ai zina da ita, malam, rasar kunyar ya kai iyaka. Ta yi abin da Allah baya so, iyakan munin abin da ba a so. Ai in ban da wannan zamani, wallahi tallahi malam, ina gaya maka, mazinaci bai taɓa mutunci ba a al'adun duk da ka sani, ba ma wai a'a a addini ba, a al'adun mutane da ba addini ma mazinaci bai taɓa mutunci ba. Ai in aka ce wannan ta yi zina, to ta zama abin kallo, kuma ta zama abin kyama, kuma dukkanta wallahi ba mai kaunarta, kuma ba ita ba har zurriyarta wallahi ta lalata su. Haka kai ma idan kai. Amma yanzu wai zinan ma ta zama wani kaji har mace ta furta baki da baki ta furta wai yana cewa zai aure ta, kuma yana cewa zai rufa mata asiri. Wannan ya san abin da yake yi? Me kishin da yake da shi akan uwar ƴaƴansa? Wani kishi yake da shi? Ai duk matar da ta fito ta bayyana kanta mazan, na gaya ma lokacin da aka zo ana yi wa manzon Allah mubaya'a, Allah ya saukar da Alkur'ani, mata sun zo za su yi mubaya'a. Allah ya saukar da aya yake cewa idan za su maka mubaya'a to dole su zamanto suna da imani. Wala yaznina wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna. Kada su zamanto matan nan barayi ne, suna sata. Yanzu ba an ce ana kama mata ba a tsohuwar kasuwar nan suna satan takalma, suna wane ne? Ana a sa alifaya da azumi. An zo son abin duniya. Ina azumin ta yake? Ina sallolin ta? Ba su hana ta sata ba. La yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Yanzu Allah cewa ba ta da imani ko na misqala zarratin, ba ta da imani lokacin da take sata. Wala yaznina, ba sa yin zina. Manzo Allah yana karanta wannan ayar, wata baiwar Allah cikin matan ta ce, ya Rasulullah, atazni hurra? Yanzu ya wanda take da uba a haife ta za ta yi zina? Wallahi mamaki take. Ta ce yanzu a samu matan da za ta yi zina? Ita mamaki ma take a samu mace mai zina.
Na'am.
Mamaki, yanzu ashe mace za ta iya yin zina, ya Rasulallah? To ita mamaki ma take. Kaga bata zo wannan zamanin ba, ga wata mata fito ta ce ta yi zina, ga wani kuma ya zo ya tsaya yana son wai zai rufa mata asiri. Ka ji ƙarya. Aba mana. Yanzu kaga ai ana cewa abin da yake faruwa a cikin wannan gurin, ana sata. Wata mata ta zo ta yi sata a filin kasuwar, a kasuwar. Wata kuma an sai kaya ne. Duk jiya nake ta jin labari. Ga wannan ma ɗazu ya zo yana son ya gaya mana ko matarsa ta je kasuwa amma an mata sata, an sace kaya. To wa sani ma ko shine ake ba mu labari. To har yau shi irin wannan kuma kin sa lifaya. Kuma wai duk buƙatar wai Malam Haruna shine ana son ta saci takalmi za ta ba ma ɗanta ya sa a sallah. Sallar nan wai ibada ce da ake son wannan kayan da ake son yara su sa ibada ne? To ta za a yi ibada da wannan? Wata za ta je ta ga yar kanti riga ta yi hayaniya, ta yi abun nan, ta faki masu kayan, ta ɗauka ta sa alfaya ta tafi. Sai me? Shine yanzu ibada zaki ko lada zaki samu ko me zaki da azumi?
Kina da azumi? Baki da imani, in ji manzo Allah. Manzo Allah ne ce wallahi baki da imani, baki da imani ko na misqala dharratin. Da za ta mutu a irin wannan bin, wuta za ta tafi, saboda an cire imanin ta gaba ɗaya. Haba mata, mutanen da ake ganin wai suna da kunya, suna da tsoro, suna da ganin nauyin abu, yau su ne suka kai matsayin da mace ƙiri-ƙiri a gaban namiji ta ce ta yi zina. Mala Runa, wannan mata za ka aura? Ta fito fili ta ce maka ta yi zina, amma wai ta tuba. Kai kuma da yake sarkin mahaukata ne, wai har ma cewa kake za ka rufe mata asiri. Wani asiri za ka rufa mata? Ai ka san abin da ka aura. Allah sauke da ka yayi mana.